Da dukkan komi, sannan kuma duk abin da yake da alaƙa da Allah ka nuna masa soyayya, ko da ko ya ci karo da son ranka, sai ka gabatar da son Allah da son duk abin da yake da alaƙa da Allah akan son ranka, sannan ka zamanto mai bauta. So wanda yake abin zargi shine son wani Allah, ko kuma gabatar da son wani Allah bisa ga Allah maɗaukakin sarki. Mun zo daidai da malam ya kawo mana hadisin Buhari cewa Umar ɗan Khattabi ya ce, ya Rasulallah, na rantse da Allah kai ni fi so sama da dukkan komi sai fa kaina. Na fi son ka sama da dukkan komi in dai ba kaina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya ce mai, ya kai Umar, har yanzu soyayyarka zuwa gare ni bata kammala ba, sai ka fi so na sama da dukkan komi hatta kanka. Sai Umar yake cewa, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, kai manzon Allah ka fi soyuwa a wurina sama da kaina. Sai manzon Allah ce, al'ana ya Umar, ya kai Umar, yanzu imanin ka ya kammala. Sai malam ya ce, fa idza kana hadha shanu muhabbati abdihi wa rasulihi, in dai wannan ya zo ne dangane da sha'anin son bawan Allah manzon Allah, wa wujubi taqdimiha, kuma wajibi ne ka gabatar da son bawan Allah manzon Allah ala muhabbati nafsil insani, a kan son da mutum yake makansa, wa waladihi, kuma ka gabatar da son manzon Allah akan son da kake yi ma ɗanka, wa walidihi, da kuma mahaifin shi mai so ɗin, wannasi ajma'ina, da mutane baki ɗaya. Wannan fa manzon Allah an ka ce ka yi wa irin wannan su, to fa ma zannu, menene labarin zatonka bi muhabbati mursilihi, da son wanda ya aiko manzon subhanahu wa ta'ala. An gane ku? In dai har sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da dukkan komi, hatta kanka, ballantana ƴaƴanka da iyayenka, ballantana sauran mutane, saboda Allah ya aiko manzon Allah, to ina ga kuma son ka ga Allah madaukakin sarki. Sai malai ya ce, wa muhabbatur rabbi subhanahu takhtassu an muhabbati ghairihi, son da bawa zai Allah take mata mana so ce ta musamman, daban take da son da bawa zai ma wani Allah. Fi qadariha, wajen girmanta, matsayinta, wa sifatiha, da kuma siffarta, wa ifradihi subhanahu biha, da kuma kadaita Allah da wannan soyayya shi kadai. Son da bawa zai ma Allah, babu wani abu da zai so irin wannan soyayya. Fa innal wajiba lahu min zalika kullihi an yakuna habba ila al-abdi. Abin da yake wajibi ga soyayyar da bawa zai ma Allah, soyayyar nan ta kasance dukkaninta zuwa ga Allah. In ma ka so wani abu, to ka so shi saboda yana da alaka da Allah, amma Allah kaɗai za ka yi ma soyayyar da babu irinta. Soyayyar Allah ba ta da kishiya. Shine malam ya ce an yakuna ahabba, bawa ya wato shine Allah ya zamo abin so ilal abdi, zuwa ga bawa, min waladihi, sama da ‘'ya'yansa, wa walidihi, sama da mahaifinsa, bal min sam'ihi, sai ka fi son Allah sama da jinka, wa basrihi, sai mutum ya so Allah sama da ganinsa, wa nafsihi, sai mutum ya so Allah sama da kansa. Haka za ka iya bayar da rayuwarka gaba ɗaya saboda son Allah. Allati baina jambaihi, rayuwarka wadda take tsakani, rayuwarsa wadda take tsakanin sassansa. Fa yakunu ilahu alhaqu, sai zamo abin bautarsa na gaskiya, wa ma'buduhu ahabbu ilaihi, shine mafi soyuwa zuwa gare, min zalika kullihi, sama da dukkan abin da kake mallaka, hatta kanka. Wa shay'u yuhabbu min wajhin duna wajhin, wasu lokuta zaka ga wani abu ana son sa ta wani ɓangare, amma kuma ta wani ɓangare ba a son shi. Wa qad yuhabbu bi ghairihi, kuma zaka ga wani abu ana son shi amma ba don karan kansa ba, sai don wani abu da yake da alaka da shi.
Walaysa shay'un yuhabbu li dhatihi, ba wani abu da za a so shi don karan kansa, min kulli wajhin, ta kowace fuska, babu abin yarwa a ciki, illa Allah wahdahu, shi sai Allah kaɗai. Ko manzon Allah zaka so shi ne ba don yana Muhammadu wa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai domin Allah ne ya aiko shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala tasluhu al-uluhiyyatu illa lahu, bauta ba ta inganta sai ga Allah. Duk bautar da an kai ne ba Allah aka yi wa ita ba, to shirme ce. Law kana fihi ma alihatun, inda akwai ababen bauta a cikin sammai da ƙasai, illa Allah, in ba Allah ba, la fasadata, to da yanzu gaba ɗaya sun lalace. Wa ta'alluhu, allantaka, huwal muhabbatu, ita ce tsantsan soyayya, wa ta'atu, da biyayya, wal khudu, da kankantar da kai. Don haka duk bautar da zaka yi wa Allah, in dai ba don kana son Allah kake wannan bauta ba, to ƙara ma ka bari. Domin duk wanda ake bauta ma, ana bauta masa saboda ana son sa. Kai ko ka keɓance Allah da bauta, to lallai bautan nan ya kamata ta zamo akwai so a ciki, bal ma ya wajaba, ba ya kamata ba, bal ma ya zamo asalin abin da ya motsa ta shine wannan soyayya ɗin. Don kana son Allah kake sallah, don kana son Allah kake azumi, kake hajji da zakka in akwai kuɗi, don kana son Allah kake karanta Alkur'ani, don kana son Allah kake kyautata wa maƙwabta, kake faɗa wa mutane magana mai kyau. Duk abin da kake yi mai suna bauta, kana yin shi ne saboda son Allah. Ashe kaga soyayyar da zaka yi wa Allah ita ce asalin dukkan bauta, kamar yadda wannan babi da zamu karanta zai faɗa mana. Malam ya ce aslul harakati alhubbu, asalin duk wani motsi da mutum zai yi soyayya ce. Duk wani motsi da zaka yi, abinda a tushen wannan motsin so, so yasa ka yi wannan motsin. Zaka ga bayanai ƙarƙashin abin da malam zai kawo mana, bayanan da wato sun ka ƙunshi falsafa. Sai malam ya ce wa kullu harakatin fil alam al-ulawi, duk wani motsi da za a yi a duniyar sama, wanda mala'iku za su yi da sauran halittun da a can, wasufli, duk wani motsi da ake yi a duniyar ƙasa, fa aslu hal mahabba, asalinta so da ƙauna. Hiya alaiha alfa'iliya, fa hiya illatuha alfa'iliya, so da ƙauna ita ce dalili da tasiri a cikin kowane motsi. Wal gha'iyya ce babban manufa da tassa a wannan motsi din. Wadaka abin da ya sa muka ce haka, li annal harakati thalathatu anwa, motsin da mutum yake yi ko wata halitta take yi ya kasu kashi uku. Akwai harakatun ikhtiyariyatun iradiyya, akwai motsi wanda mutum yake yi ko halitta take bisa zaɓi da nuhi. Na farko kenan, zaka motsa ne saboda ka zaɓi ka motsa ɗin. Inda baka zaɓi ka motsa ba, to kuma sai ka samu natsuwa, kuma kana da manufa. Inda baka sa manuhar ba, ba za a samar da motsin ba. Motsi na farko kenan. Wa harakatun tabi'iyya, akwai motsi na ɗabi'a wanda daga ɗabi'ance dole ka yi wannan motsin. Gashi nan muna yi, da za ga ya waiwaya, wani ya ɗaga kai sama, wani ya duka. Wannan motsi ne na ɗabi'a, wato gaba ta fita daga wurinta, daga markazinta, daga wato sansaninta, sai ta dawo. Motsi ne na ɗabi'a. Wani za ka ga ya ɗaga idanunsa ya dawo da su a wurinsu. Wa harakatun qasriyya, akwai kuma motsi na tilas. Za mu ga bayani dangane da waɗannan nau'uka guda uku. Sai malam ya ce wal harakatu tabi'iyya, motsi na ɗabi'a, asluha as-sukun, asalinta natsuwa. Domin yanzu idan ka ajiye hannunka haka, wannan shine asalin shi. Kaga idan kan motsa, to ɗabi'a ce motsa hannun, kuma da ka gama aikin da kake zai dawo wurin shi. Idan ka ɗaga kanka za ka kalli wani abu, kaga ka tayi da kan daga asalinsa, kana dawowa da shi ya dawo asalin shi, wato ka yi motsi na ɗabi'a. To wannan shine kaso na farko na motsi. Sai malam yake cewa wa inna ma yataharraku aljismu, gangan jiki yana motsawa ne, idza kharaja an mustaqarrihi, in ya fita daga matabbatarsa, wa markazihi, daga sansaninsa, a tabi'i, na ɗabi'a, kamar misalin da mun ka buga. Wa yataharraku lil audi ilayhi, sai ya motsa yi wani abu, sai kaga kuma ya dawo wurinsa. Kamar yadda zaka ɗaga ido, kaga sun motsa daga asalinsu, Kuma za ka bar su a nan kafe ba, za ka dawo da su. To wannan shi ake kira motsi na ɗabi'a. Wa khurujuhu an markazihi, fitar gaba daga sansaninta, wa mustaqarrihi, daga matabbatarta, innama huwa bi tahrikil qasir, ai motsi ne na tilas. Kai ka tilasta gaɓarka ta motsa, kuma za ta dawo wurinta. Wannan shine motsi na ɗabi'a. Almuharrik lahu falahu harakatun kasriya, tana da motsi na tilas, ta taharraku, wadda za ta motsa, bi tahriki a muharrikihi, saboda motsawar wanda yake motsa shi, wa qasirihi, wanda yake tilasta shi. Wa harakatun tabi'iyyatun bi dhatiha, ita kanta motsi na ɗabi'a, ya biha al'auda ila markazihi, zaka ga tana neman dawowa zuwa ga hidikwata ta, zuwa ga ainihin sansaninta. Wakila harakataihi, dukkan waɗannan ɗabi'o'i guda biyu da aka ambata, wato wannan ɗabi'o'i guda biyu, tabi'atun lil qasiril muharriki, tana mai biya ga mai tilasta mata, mai motsa ta. Huwa aslul harakataini, shine tushe na wato ainihin waɗannan motsi guda biyu. Wal harakatul ikhtiyariyya al iradiyya, akwai kuma motsi wadda zaɓin mutum ko zaɓin halitta ka sa ta yi ta, nuhin halitta ka sa ta yi ta. Hiya aslul harakataini al ukhriyaini, wannan motsi na zaɓi ita ce tushen motsi guda biyu da anka gabatar, wato na ɗabi'a da kuma na tilas. Wa tabi'atun lil irada wal muhabba, wannan motsi tana bayani ga manufa da kuma so. Kana so sai kan motsa, kana da nufi sai kan motsa. An gane ko? Za ka zo ka gane abin da malam yake nuhi insha Allah. Abin da yake nuhi, ai in ka ga mutum ya tashi yanzu, waɗanda suke nafilfili, aga bisa zaɓin su suka so su yi nafila. Wanda bai ga dama ba sai ya zama ne. Kaga motsi ne na zaɓi, kuma asalin shi so. Me yasa mutum yake nafila? Saboda son aljanna. Sai ya motsa gaɓarsa sai ta yi ibada. Kaga soyayya ita tassa shi zuwa ga wannan. Haka malai yake cewa asalin kowane motsi so. Fasaratil harakatu thalatha, sai waɗannan dangin motsi guda uku da aka yi bayani, na ɗabi'a da na tilas, tabi'atun, sai ta zamo tana biya ne lil irada, ga nuhin bawa, wal muhabba, da kuma dangin ƙauna da soyayya. To malam ya kawo mana magana, to sai ya ɗaure muna ita da dalili na hankali, tunda dalili magana ce ta hankali, falsafa ce malam yake ta yi mana bayani. Sai malam ya ce wa dalilu, hujja, ala hisaril harakati, akan takaita dangin motsi, fi hadhihi thalath, a waɗannan dangogi guda uku, annal mutaharrika, abin motsawa, in kana lahu shu'urun, idan yana da hankali, bil harakati, da wannan motsin, fa hiya al iradiyya, wannan motsin ya zamo motsin da ake kira motsi mai manufa. In dai shi wanda zai motsa yana da hankali kamar aljani, to wannan motsin shi ake kira motsi mai manufa, daɗa ko ta ƙwarai ko ta banza. Fa in lam yakul lahu shu'urun biha, idan kuma motsawa ɗaya yayi amma bai da hankali dangane da wannan motsin, kamar motsin da itace suke yi misali, iska yana bugawa, to sai malam yake cewa fa imma an takuna ala wufqi tabi'ihi, ko dai wannan motsin ta zama daidai da ɗabi'arsa, dama ɗabi'ance yana wannan motsi, aula, ko a'a ba daidai ne da ɗabi'arsa ba, akwai abin da ya tilasta shi yayi wannan motsin. Sai malam ya ce fal'ula, ta farko, hiya tabi'iyya, inda ya motsa ne daidai da ɗabi'arsa, to sai a ce wannan motsin sunan shi motsi na ɗabi'a. Wathaniya, in kuma yana motsawa ne ba daidai da ɗabi'arsa ba, sa shi aka yi, sai a ce wannan motsi ana kiranta alkasriya, motsi na tilastawa. Kamar yadda gina tana nan, ba ɗabi'ar ta bace ta kwanta, sai kaga ta kwanta. Inda ɗabi'ar ta ce ta kwanta, to wannan sai a kira shi motsi na ɗabi'a. Amma haka kawai sai muka ga gina ta kwanta, to sai a ce a wannan motsi ne na tilas. Ko kuma mota da take tafiya, a kunna ta sai ta tafi, wannan ɗabi'a ta ce. To kawai tana cikin tahiya sai aka ga ta sake motsawa ta faɗi sama ta koma ƙasa, to wannan motsi ne na tilas. Sai malam ya ce idza thabata hadha, in wannan ya tabbata, fama fis samawati, to tsaya ka shi, babu wani abu a cikin sammai wal ardi Ba wani abu a cikin ƙasa hatta da ni da kai. Wa ma bainahuma, ba wani abu da yake tsakanin sama da ƙasa, min harakatil aflaki, na motsin sararin samaniya, wa shams, da motsawa da rana take yi, ta fito ta faɗi, ta fito ta faɗi, wal qamari, da motsin da wata yake yi, ya fito ya ƙare kwanakinsa ya faɗi, wan nujum, da motsin da tauraru suke yi, wa riyahi, da dangin iska shi ma motsin da yake yi, was sahabi, da motsin da giragizai suke yi, wal matsari, da motsin da ruwan sama suke yi, wan nabati, da motsin da tsiro yake yi, wa harakatil ajinna, da motsin da yan tayi suke yi, fi butuni ummahatiha, a cikin cikkan iyayenta, cikkunan iyayenta, fa inna ma hiya biwasitatil mala'ika, duk wannan dangin motsin suna yin shi ne ta dalilin mala'iki. Mala'iku su suka sa a yi wannan motsi. Babu wani abu, ba wani tauraro ko ta duniya a sama take ko a ƙasa da ta motsa, ba wani iska da ya buga, ba wani girgije da ya tahi, ba ruwan saman da za su sauka, ba wani tsiro da ya fito, ba wani motsi da ɗan tayi yake yi a cikin cikin mahaifiyarsa face akwai hannun mala'iki a ciki. Yasa dole ne mu yarda da mala'iku, dole. Ba ka zama mai imani sai ka yarda da mala'iku, saboda Allah ya tsara tahiyar rayuwar ne tare da su. Ba wai don Allah bai iya ba, a'a, ba wani taimako da suke ma Allah, cikin ikonsa ne yasa mala'iku wato a wannan matsayi. Sai malam yake cewa wal mudabbirati amra, mala'ikun nan su suke tsara lamari na Ubangiji madaukakin sarki. Wal muqassimati amra, mala'ikun nan su suke raba al'amari na Ubangiji, kama dalla ala zalika, kamar yanda nususi, nassoshi suka yi nuni akan haka, kuma nassoshi min alqur'ani was sunna, daga cikin alqur'ani da hadisi suke, fi ghairi mawdi'in, ba ko wuri guda ba. Wal imanu bi zalika, yadda da cewa mala'iku a sanadiyyar su ne ake samun wannan dangin motsi da mun ka karanta na waɗannan halittu, min tamamil imani bil mala'ika, yana daga cikin tunhwayar imani da yadda da mala'iku. Fa inna Allah wakkala bir rahimi, Allah madaukakin sarki ya wakilta ma mahaifa mala'ika, wasu mala'iku na musamman suna kula daga jinjiri, suna kula da jinjirin da ya shiga cikin wannan mahaifa, ko kuma tun yana maniyi su suke aikin juyar da shi ya koma gudan jini bayan kwana 40 yana maniyi, ya koma tsoka bayan kwana 40 yana gudan jini. Sannan Allah ya busa rayuwa, ya turo mala'iki ya shiga cikin ciki ya yi ayyukan da hadisi ya bayyana muna. To wannan ayyuka ne na mala'iku. Wa bil qatri mala'ika, Allah ya wakilta wasu mala'iku na musamman suna lura da ruwan sama a wannan gari na Illela. Ƙwaya nawa ta ruwa za ta sauka, jalka nawa, ganga nawa, duk mala'iku suna sane da wannan. Allah ne ya wakkala su. Wa bin nabati, kuma dangane da tsiran da zai fito, da wanda mu muka shibka irinsa, da kuma wanda Allah ya ga dama ya fitar da irin shi ba tare da an shibka ba, dukkan su akwai mala'iku. Wa bir riyahi mala'ika, haka kuma Allah ya wakilta wasu mala'iku na musamman ba ke kula da su sai dangin iska, iskan gabas da na yamma da na kudu da na arewa, dan dangin iskokin nan daban-daban ne ko kuma iska daban-daban ne. Wa bil aflaki, haka waɗannan sararin samaniya, wa shamsi da rana, wal qamari da wata, wan nujumi da tauraru, duk an wakilta musu mala'ikun da suke lura da tafiyarsu da dawowarsu da ɓoyewarsu da fitowarsu. Wakkala bi kulli abdin arba'atan min al mala'ika, kowane bawa da ni da kai da shi da ita an wakilta masa dangin mala'iku guda huɗu. Kai yanzu kana nan da jinsin mala'iku guda huɗu tare da kai, ni ma ina tare da su. Katibaini an yaminihi wa shimalihi, akwai biyu masu rubutu, ɗaya na dama ne, ɗaya na hagunsa. Wa hafizaini min bayni yadayhi wa min khalfihi, akwai masu tsaronka, ɗaya na gabanka, ɗaya na bayanka. Waɗannan mala'iku guda huɗu kowanne daga cikinmu yana tare da su. Kar ka ce a to ai ana cewa mala'ikun nan guda huɗu ne, kuma an faɗa mana sunayensu, ya aka yi suka rarrabu? Wannan ya wuce kwakwalwarka. In Allah ya ba da lamari, ya ba mu labarin lamari, sallama kawai za mu. Bincike ko gabatar da hankalinka Dangane da gano haƙiƙanin irin wannan, wallahi da birta za ka kai kanka zuwa gare ta. Mai hikima yake cewa wa akhiru ikdamil uquli iqalu. In ka ce za ka sa hankalinka ka gano haƙiƙanin abin da Allah bai sanar da kai ba, to za a yi ma hankalin da bai biya ya kasa fitowa. Wannan ai ba wani abu ne mai wuya ba, ga ɗan rana guda ne, amma yadda muke ganin shi haka mutanen Nijar suke kallon shi, haka mutanen Ghana da na Togo da na ko'ina ma duniya. Ɗan wata guda ne, ba aikin Allah ba, ɗan adam ma zai iya wani aiki guda amma ya tasiri ga jama'a baki ɗaya. Dan in ka dubi gidan rediyon BBC, da Allah guda nawa ne? Ba guda ba ne. Daga ina suke yaɗa shirye-shiryensu? Daga Ingila. Amma kuma kana nan sai ka kama abinka. Ya kai ɗan adam ya iya wannan dubara. Da haka irin waɗannan tambayoyi ba za ka yi su ba. Kawai ka yarda kana tare da mala'iku guda huɗu tare da kai, ɗaya a damanka, ɗaya a hagunka, waɗannan masu rubutu ne, ɗaya a gabanka, ɗaya a bayanka, waɗannan masu tsaro ne. Sai malam yake cewa wa mala'ikatun, haka kuma wakkala mala'ikatan, Allah ya wakilta wasu mala'iku bi qabdi ruhihi, su za su karɓi ruhin kowane ɗan adam, wa tajhiziha, su yi tattalin wannan ruhin, ila mustaqarriha, har zuwa inda za ta tabbata, fil jannati ko aljanna, Allah ka sada mu, wan nari ko wuta, Allah ka kare mu, ba dan halin mu ba, ya Allah, ya Allah. Wa mala'ikatan, haka kuma Allah ya wakilta wasu dangin mala'iku bi musa'alatihi, su za su tambayi ɗan adam, wa imtihanihi, su jarrabe shi, fi qabrihi, a cikin kabarinsa, sai fa kawai wanda Allah ya tsare. Wa azabihi, su za su yi masa azaba hunaka, a can in bai karɓa tambayoyi ba kamar yadda ya kamata. Wa na'imihi, ko kuma su jagoranci masa ni'ima in ya karɓa tambayoyin kamar yadda ya kamata. Mala'ikatan, Allah ya wakilta wasu mala'iku, tasuquhu ila al-mahshar, yan bushi ƙaho, su za su gargada shi zuwa inda za a yi taron alkiyama. Kwarai kuwa, inda za a yi taron alkiyama. Ɗan zayya, wani gari ne za a yi taron alkiyama? Ɗan Jamilu, ina ne? Sama ne ko ƙasa? Sama za a yi taron alkiyama ko nan ƙasa? Inda Allah ya so. A wani gari ne? Cikin wannan duniya ne ko kuwa a sama za a yi? Kuma a cikin wannan duniya wace ƙasa? To a yi bincike a gano. A malam yake cewa wa wakkala bil jibali mala'ika, waɗannan duwatsu da kake gani an wakilta musu mala'iku, wa bis sahabi, su ma giragizai mala'ika an wakilta musu mala'iku. Yasa za ku ga wani girgije kamar ya muku ruwa, sai mala'iki ya daka masa tsawa ya ce ba nan ba ne, gane ku, sai a koro shi sai inda ake so, sai garin da ake so, ko garin da ma ake so, sai wurin da ake so. Wani ma za a ce ya je gonar wani ya zubar da ruwa a can. Sai ma ne yake cewa shine tasuquhu, wannan mala'ikun za su kore girgije, haithu umira bihi, duk inda an ka umarce ta da shi. Wa bil qatri, su ma digon ruwa da zai sauka, mala'ika yana tare da mala'iku, tanzilu bi amrillah, za ta sauka ne da umarnin Allah, bi qadarin ma'lumin, da gwargwadon da Allah ya sanar, kama sha Allah, kamar yadda Allah ya ga dama. Wa wakkala mala'ikatan, Allah ya wakilta mala'iku bi garsin, da duk wata bi garsil janna, da wato shikoki ko dashe da Allah ya yi a cikin aljanna. Wa amali alatiha, da kuma aiki cikin kayayyakin aljanna, akwai mala'iku suna can na musamman. Wa furushiha, an wakilta wasu mala'iku shimfiɗon aljanna suke lura da su. Wal qiyami alaiha, sun tsayu akan kula da abin da yake cikin aljanna ka'in da na'in. Wa mala'ikatan, Allah ya wakilta wasu mala'iku bin nari, a wuta, Allah ka kare mu. Kazalika, su ma suna can suna kula da wuta. Fa azamu jundillahi al mala'ika, mafi girman rundunar Allah. Duk abin da ka sani ana kiran shi runduna saboda yawansa da ƙarhinsa, to bai kai girman mala'iku ba. Sun fi kowace halitta yawa, kuma sun fi kowace halitta ƙarfi, kuma ba su saba ma Allah. Mala ya ce wa lafzul malak, lafazin mala'iki, kalima ta al-malak, mala'iki, yushiru, yana fahimtar da kai bi annahu rasulun, cewa shi ai dan aike ne, munaffizu gairihi, Mai zartar da waninsa. Walaysa lahum min al-amri shay'un, su ba mala'iku ba su da wani abu nasu na kansu. Bal al-amru kulluhu lillah, duk lamarin na Allah ne, ba su da zaɓi sai abin da Allah ya ce su yi shi suke. Wa hum su yudabbiruna al-amra, suna shiryar da lamari, wa yuqassimunahu, suna raba shi, bi amrillahi, amma da umarnin Allah, wa iznihi, da izininsa. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce ikhbaran anhum, yana ba mu labari dangane da mala'iku, sun kace wa ma natanazzalu, mu mala'iku ba mu sauka daga inda muke zuwa ƙasa, illa bi amri rabbika, kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, sai da umarnin Ubangijinka. Lahu, shi yake da ma baina aidina, abin da a gabanmu, wa ma khalfana, da abin da a bayanmu, wa ma baina zalika, da abin da yake tsakanin gaba da baya. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai zama mai mantuwa ba. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce wa kam min malakin, da yawa wani mala'iki, fis samawati, a cikin sammai, la tughni shafa'atuhum shay'a, ceton su bata wadatar da komi, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai in Allah ya ba da dama ga wannan mala'iki, ko liman ya sha, ga wanda ya ga dama daga cikin mala'ikun da wasunsu, wa yarda, kuma yayyadda da wanda za a ceto. Don kada ka kira mala'iki ka ce ya mala'ika wane ka cece ni. Ba wani mai ceto daga cikin mala'iku sai in Allah ya ba shi dama, kuma sai in an yarda da wanda za a ceta ne. Wa aqsamu subhanahu, Ubangiji yayi rantsuwa, bi tawa'ifa minal mala'ikati, da tawaga tawaga ta mala'iku, al munaffidina li amrihi, masu zartar da lamarin Allah, bil khalifati, kama qala ta'ala, kamar inda Allah yake cewa wasafati saffa, ina rantsuwa da mala'iku masu yin sahu sahu, fazajirati zajira, ina rantsuwa da mala'iku masu tsawatar abin tsawata tun daga ruwan sama ya izuwa matara kama da shi, zajira tsawata, fataliyati, ina rantsuwa da mala'iku masu karanta wahayi, zikira, matsayin tunatarwa, har izuwa ƙarshe. Wannan kenan. Haka kuma cikin wannazi'ati garqa, haka kuma cikin faɗin Allah wal mursalati urfa. Sai ma ne yake cewa wa qad zakarna ma'ana zalika, mu ambaci ma'anar wannan, wa sirral iqsam bihi, da kuma sirrin da Allah yake yasa yake rantsuwa da mala'iku, fi kitabi, a cikin littafin da ake kira al-tibyan fi aqsamil qur'ani. Wa idza arafta zalika, in ka gane wannan, fa jami'u tilkal muhabbati wal muharrikati wal iradati wal af'ali hiya ibadatun minhu. Gaba ɗayan waɗancan ayyuka na mala'iku, abin da ya kawo su soyayya, da kai da kawo su da manuwarsu da motsinsu, duk abin da ya kawo su son da suka yi ma Allah madaukakin sarki. An fara da mala'iku saboda su ne sahun gaba wajen bauta ma Allah, domin bautar su ba sabo tare da ita. Hiya ibadatun minhum li rabbil ardi, wannan ayyukan da Allah ya sa mala'iku su ne ibadar da suka yi ma Allah ubangijin ƙasa, was samawati, kuma ubangijin sammai. Wa jami'ul harakati tabi'iyya, gaba ɗayan motsi na ɗabi'a, wal qasariyya, kuma gaba ɗayan dangin motsi na tilastawa, tabi'atul laha, tana mai biya ga motsi na so. Wanda za ga yana cikin kasala, baya so, bai ma son ya motsa jikin shi, amma saboda yana son aljanna sai kaga ya miƙe yayi nafila. Wani za ka ga sai ya koma, wai gobe ko in yi azumin nan na Alhamis irin ran Laraba, ko in bari, ban jin lahiya, sai ci kai bari in yi, saboda mi? Son da yake ma aljanna ko son da yake ma Allah. Inda zai bi ta jikin shi ba sai azumi ba. Ashe kaga wannan motsi na tilas yana biya ne ga motsi na soyayya, na zaɓi kenan. Don haka idan kana son Allah, babu abin da zai maka wahala wajen yin shi cikin ayyukan da Allah ya ɗora ma, domin ba wani aiki da Allah ya ɗora ma face kana iya yin shi. Sai ma yake cewa falaulal hubbu, ba dan so ba, ma daratil aflaku, wannan duniyar ta rana da ta wata da ma kowace ce, su Zuhal da Marih da Mushtari da waye, da ba su motsa ba. Wala taharrakatil kawakib, duk wani tauraro wanda a tsaye da wanda yake tafiya, da na tsayen bai tsaya ba, da na tafiya bai tafi ba, anniyarat ko anniyarat masu haske. Wala habbatir riyahu, ba dan so ba, da wannan dangin iska bata kada ba, almusakharati, abin horewa. Wala marratis suhubu, Alhamilat, ba dan so ba da waɗannan giragizai masu ɗauke da kayan ruwa da ba su wuce ba. Wala taharrakatil ajinna, ba dan so ba da 'yan tayi ba su yi motsi ba, fi butunil ummahati, waɗanda suke cikin cikkunan iyayensu. Wala sada anil habbi anwa'un nabati, da kun ba samu fitowar dangin ƙwaya ba daga ainihin wato a tsiro. Wala tarabat amwajul bihari, ba dan so ba da ainihin taguwar ruwa bata motsa ba wadda take cikin teku, azakhirat, wadda take cike da ruwa. Wala taharrakatil mudabbirat wal muqassimat, da mala'iku masu shirya lamari da masu wato raba lamari da wasu motsa ba. Wala sabbahat bihamdihi fatiriha al arduna was samawat, da ƙasai da sammai ba su yi tasbihi ga wanda ya halicce ta ba. Wa ma fiha min anwa'il makhluqat, da abin da a cikinta na dangin halittu daban-daban. Wa subhana man, tsarki ya tabbatar ma wanda tusabbihu lahu samawat, sammai suke masa tasbihi, asab'u, samman nan guda bakwai duk suna ma Allah tasbihi, wal ardu, ƙasa ma tana ma Allah tasbihi, wa man fihinna, da duk wanda yake cikin su yana ma Allah tasbihi. Kai, in takaita ma magana, in ji Allah, wa in min shay'in, ba wani abu, illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi tare da gode ma Allah, walakin, sai dai ku mutane da aljannu, la tafqahuna tasbihahum, ba ku fahimtar tasbihin su don ba yaran ku guda ba. Innahu, lalle shi Allah, kana haliman, ya kasance mai juriya da dauriya, gafuran, kun mai yayewa ga waɗanda suke yajin rai wajen saba masa. Wannan shine ƙarshen muƙaddimar da malam yayi muna, ya nuna muna so da ƙauna shine asalin kowace irin bauta. Duk wanda kaga yana bauta ma Allah ko yana bauta ma wani Allah, so ya kai shi zuwa ga wannan. Wanda yake bauta ma wani Allah, to gurbataccen so, so abin zargi ya kai shi zuwa ga wannan. Wanda yake bauta ma Allah madaukakin sarki, to so na ƙwarai shi ya kai shi zuwa ga wannan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan son shi, son da babu irin shi. Muna roƙon Allah ya kare mu da musu da Allah madaukakin sarki, ballan na musamman da son Allah. Ya Allah, don sunayenka masu tsarki da sifofinka maɗaukaka, muna nuna, muna miƙa ƙoƙon baranmu, ka agaza muna a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka ka taimake musamman arewacin Najeriya. Allah, muna barazana daban-daban. Mu ko muna da kalimar da kace mu riƙe, la haula wala quwwata illa billah. Ba wata dubara, ba wani ƙarfi sai in ka sa hannu. Allah, ka sa mana hannu a 'yan dubarunmu da ƙarfinmu. Ya Allah, duk wani mai ƙarfi, duk wani mai wata dubara da yake ƙoƙarin cutata mana matsayinmu na musulmi, Allah, mun san ƙarhinsa da dubararsa ba za su ci ba sai in ka sa naka ƙarfi da taka dubara. Allah, kar ka sa mai taka ƙarfi da naka dubara. Ya Allah, ka lalata ƙarhinsa, ka lalata dubararsa. Allah, muna roƙonka ka agaza mana maƙiyanmu na cikin gida da na waje, ka ba mu kariya da gare su. Shugabanni da suke shugabantar mu na ƙware daga cikinsu, Allah, ka taimake su, ka biya musu manuhohinsu. Allah, ka sa su ci gaba da mulkinsu. Waɗanda kuma suke miyagu, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ko da suna da kujerun mulki, Allah, ka kalle su. Allah, ka ɓalle waɗannan kujerun baki ɗaya. Ya Allah, ka mayar da su zuwa ga waɗanda suke jin tausan mu. Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, ka sani ya Allah, kai muke kallo. Muna addu'a kuma mun yarda Allah kana karɓa muna. Allah, kar ka bashi mu. Ya Allah, ka karɓa muna. Allah, ka sa kwanakin mu na gaba su daɗi bisa ga waɗanda mun kai. Allah, ka yaye mana tsoro. Allah, ka ba mu natsuwa. Ya Allah, ka taimaki dukkan dangin mutanenmu, ɗalibai, malamai, 'yan kasuwa, manoma, 'yan siyasan mu. Ya Allah, ka yi ko da hannunsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Sallallahu ala nabiyil karim.